Far mata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Sorry fa.
Sorry for what?
Da abin da ya faru ɗazu da ke da Ali, don na san ba abu ne mai daɗi ba. Kin san da ciwo ka nemi tayin soyayya baka samu ba.
Shawara kike bani ko kuma me? Idan kin ji daɗi, kin yi gaggawar jin daɗi.
Da kin haƙura, Ali ba zai ji da wannan sakarcin naki ba.
Kar ki ƙara cewa soyayya ta sakarci. Ni ba sa'ar ki bace, ki fita sabgata.
Ya haƙuri, ba ni na karzo man ba, rataya aka bani.
Kar ki ƙara yi min tsaki. Idan kika sake yi min tsaki, cikin ki zai gaya miki.
Ke kina tunanin zan da ku a wurinki ne?
Kina da ja kenan.
Kai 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 kai, me haka kuke yi? Dan Allah sai an yi haƙuri, sakata dan Allah.
Salma, dole ki sake ni in wannan yarinya hankali.
Sakata. Me ne kuke yi haka?
Wai kawai dan na bata shawara tana roƙar soyayya a gurin saurayi, shin take wannan abin?
To ina ruwanki, ina ruwanki da rayuwata, rayuwata rayuwarki ce?
Ya isa dan Allah, abun kunya ne fa a ganku kuna wannan abun, san bai dace ba.
Okay, na gane me kike nufi. Ke ma san shi kike.
Ke kika sani, ke kika ji. Wancan mahaukaciya.
Kin gani ko? Kin gani ko?
Wallahi san bai kamata ba, wannan abun kunya ne ma kuke san.
Salima, yanzu mahaifiyarki take gaya min cewa kin tattaro kanki gaba ɗaya kin bar makaranta. Me ya faru?
Ba abin da ya faru, kawai dai ba na jin daɗin makarantar ne.
To amma mun yi waya da ke kike gaya min cewa makarantar nan ba matsala. Kuma yanzu kin kwaso kayanki kin dawo gida kina cewa ba ta miki daɗi.
Wallahi ba komai daɗi, kawai dai na ga ya fiye man na yi aure.
Aure? Kai ka ji wani shashanci Alhaji. Ke da ba taɓa ganin wani saurayinki ba, har kike wani magana aure?
Hajiya dakata da Allah. To in ban da ke a yi maganar aure kice shashanci. Ina wani shashanci a maganar aure? Salima, zan baki dama ki zaɓi abin da kika ya fi cancanta a gare ki. Idan kina ganin cewar auren shi ya fi cancanta, to ki je ki fito da mijin da kike so zan aura miki shi.
Na gode daɗi.
Kar ki damu Salima. To ani na ganin ba na abu ko?
Ba komai, za ka fita ne?
To ya kamata dai in fita, zan je kan waccan magana.
Ubangiji Allah ya ba da sa.
Amin.
Allah ya siyar.
Amin amin.
Sai ka dawo daɗi.
To madalla, sai na dawo.
Amma Hajiya, me za a siyar?
Kamfani.
Kamfani?
Rai.
Hajiya, yanzu kin ba da goyon baya a siyar da kamfanin nan?
To ya za a yi? Habibu ya riga ya kassara wannan kamfanin kuma baya zuwa aiki. Kin ga tun da ya yi ritaya, gani nake tun da kamfanin nan babu abin da ake amfana da shi gwanda a sai da shi. In aka haɗa kuɗin kin gani a samu a juya shi ta wata hanyar, ko me kika gani?
Amma dai in haka ne, Habibu ya ci amana. Amma ya je don kansa.
Wannan dama ai kansa yayi wa ke kam.
Hello. Okay, Saratu ce shigo ba matsala. Ya.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Assalamu alaikum. Na gajiya.
Alhamdulillah.
An zo lafiya?
Wala alhamdulillah.
To madalla.
Madalla.
Bismillah.
To madalla. To madalla. To madalla. Kai ya office.
Alhamdulillah.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin ya Allah.
A'a.
Wato Alhaji, na ga takaddan tallan kamfanin ka ya zo teburina. Amma abin da nake so in sani shine, me dalilin da yasa kake so ka sai da kamfani?
To Ali Nazir, ka san a bisa hakkin addini idan mutum zai sai da kayansa ya kamata ya fara tallata maƙotansa. Wannan ta sa na rubuta takarda na kawo nan domin idan da buƙata to in Allah ya daidaita mu sai in siyar.
Wato Alhaji, ni mutum ne da bana so in ga wani ya nakasa. Kafin mu zo wannan gabar, na yi bincike mai tsawo a kanka gaskiya. Na gano cewa ba niyyarka ba ne ka sai da kamfanin nan. Wanda ke kula da kamfaninka, wato manajan da ka ɗaura, shine ya karya kamfanin. Kai kuma baka da halin da zaka iya ɗaura wannan kamfanin. Wannan dalilin yasa kake so ka sai da kamfanin, haka ne ko?
Alhaji Naziru, tabbas haka ne, kuma ka san in ba dole ba babu mutum wanda zai sai da gurin sana'arsa. Kawai na tsinci kaina ne a wani yanayi sai na shawara tun da ina da wancan guri in siyar in juya kuɗin ta wani guri.
A wannan dalilin yasa dama na ce mu tattauna. Idan babu damuwa, ba kamfaninka nake so in siya ba, zan iya ranta maka kuɗi, in ya so sai ka farfaɗo da kamfaninka.
Alhaji Nasiru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, to ai kulli idan har aka yi min wannan taimakon, wallahi tallahi ba zan taɓa manta da ke ba har abada.
Kawai dai abin da ya kamata mu yi shine duk abin da za a yi yana da kyau a bi shari'a. To wannan dalilin yasa idan ka shirya ko zuwa gobe ne sai ka zo mu yi rubutu, in ya so sai in baka kuɗin.
Allahu akbar. To duk da haka dai na gode. Na gode, na gode Alhaji, Allah ya taimake ka kamar yadda ka taimake ni.
Ba damuwa.
Godiya nake.
Sannan tsarin yadda za ka yi ka dawo min da kuɗin shine ba na buƙatar riba. Abin da na baka shi nake so ka dawo min da shi.
Ubangiji Allah ya saka ma da alheri.
Amin ya Allah.
To ai ni na tunda na ga da baki da yawa zan koma, in yi son Allah ya kai mu goban sai yanzu sai a rubutun.
Ba damuwa.
Ubangiji Allah ya saka alheri. Zan koma a ina tashi lafiya. Tashi. Assalamu alaikum.
Dama na san zan sake ganin ki.
Ka sani ne?
Eh, ban san ki ba amma na taɓa ganin ki. Wata rana kin je shopping a Alpen Store. Na yi ƙoƙarin in zo in roƙi minti 2 saboda ina tambayi guda biyu da nake so in yi miki. Amma kafin an kara kawai sai kika ɓace. Wannan dalilin ne yasa na ci gaba da roƙon Allah. Na kuma san Allah ya amsa min addu'ata tun daga shi na ganki.
Lalle ka taki sa'a. Me tambayoyinka guda biyu da kake son kawo?
Na riga na samu amsar ta farko tunda na ki riga kin fito daga cikin gidanku. Na biyun kuma sunanki nake so in sani.
Ba gidanmu ba ne ba. Na zo in siya kati zan wuce gida.
Allah sarki, Allah sarki. To ya sunanki?
Sunana Salima.
Nice name. Nice you. Idan ba za ki damu ba mu je mana ɗan raka ki gida.
To shikenan, na gode, mu je.
Ya kamata mu je gidan Salima mu tambaya ko lafiya ko?
A, to mu me za mu yi mata?
Da Allah ka rabu da ita.
Haba Ali, kwana biyu bata zo makaranta ba, ai ya kamata mu tambaya.
Ai karatun bai da muhimmanci a gurinta, inda da muhimmanci a gurinta ai ba za ta bar makaranta ba.
Wallahi mu ba inda za mu.
Saboda me?
Ke jima na sauko, ina so yi magana da ke.
Haba, Ai arhata bata kai haka ba.
Kai, ka ji wannan yarinyar?
Ashe kai ba namiji ba ne. Cikakken namiji baya dukan mace.
Assalamu alaikum.
Bismillah.
A, yi zamanki. Me ya same ka?
Wasu ne suka duke ni a makaranta.
Duka? Su waye wa'annan?
Wasu ne 'yan school ɗinmu da ba sa son ya ci gaba da rayuwa.
Ba ni sunansu.
Ka rabu da su. Zan yi maganin su da kaina idan na samu sauƙi.
Ba wannan alƙawarin na ɗaukar mu mahaifiyarmu ba. Saboda haka ni zan ɗauki mataki da kaina. Ba ni sunansu.
Hafizu Bello, Ashirin na goma, Rabiu Ibrahim.
Hafiz Bello. Ashirin na goma.
Me yasa zaki faɗa masa? Ba komai ba ne a rayuwa sai ya mun.
Na faɗa mishi haka ne saboda ya cika alƙawarin da ya ɗauka. Amma na san Allah ya daba abin da zai faru.
Ina da hanyoyi da yawa da zan iya ɗaukar hukuncin abin da aka yi wa ƙanina. Amma saboda sanin daraja ta hukumar makaranta ya sa ban bi wannan hanyar ba. Da na so zan iya kai su wurin 'yan sanda. Amma na san mutuncin wannan makaranta ya sa na kawo ƙara.
Gaskiya ne, kai ma ka yi abin da ya dace.
Haka ne. Ina so a biyo wa ƙanina haƙƙin abin da aka yi masa.
Mu ma kuma a bi mana haƙƙin fitsara da tijara da rashin kunya da ya mana a matsayin mu na muna gaba da shi a wannan makarantar ba.
Will you shut up, my friend? Kai mara kunyan ina ne? Muna da labarin ku sarai. Duk irin abin da kuke a makarantar muna sanar da shi, kuma wallahi sai mun ɗauki mataki akan ku. Ka ji na gaya maka. Idan ma wani abin yaron ya muku, me isa ba za ku kawo ƙarar shi a gaban hukumar makaranta ba? Sai ku ɗauki mataki, ku ɗauki mataki a hannunku.
Wannan ɗan tayin za mu kawo ƙara, tsoron shi muke ji, guda nawa yake da ba za mu ja masa kunne ba.
Ok, ba kwa jin tsoronsa. Ku sani mu ma kuma ba ma jin tsoron ku. Wallahi sai mun ɗauki mataki akan ku. Allah ka ji na gaya maka. Ka yi haƙuri don Allah. Ka gane? Ƙananka ba zai sha duka a banza ba. Ina tabbatar maka sai mun bi kadin abin da aka yi masa, kuma wallahi sai mun hukunta su. Ka yi haƙuri.
Na gode sosai malam.
Ka je kawai yaya. Ba na son tafi in barka. Zan kai ka har gida, idan na tafi wani abu zai zo same ka. Babu abin da zai same ni, kawai ka je ka su tafi su barka. Ali! Wayyo ƙafata.
Allah ya kai mu aljanna ya haɗa mu da Umma a can. Ni da kaina zan fara bata labarin yadda ka kula da ni a bayan ranta.
Don Allah kar ka bata labarin abin da ya faru a asibitin nan. Saboda wannan abin ya faru ne a dalilin sakacina. Kaji?
Ai shine ma abin da zan fara bata labari. Zan bata labarin yadda ka kwana a gefen gadona baka yi bacci ba.
Aminu alaikum assalam. Lafiya lau?
Jiki ya yi sauƙi. Ya Nazir, ya kamata ka zo ka je gida ka yi bacci tun daga Shema'u ta zo.
Eh, zan tafi, amma ina jiran anti ta zo ne kafin tafi.
A ba sai anti ta zo ba. Tun daga Shema'u ya kamata ka je ka yi bacci. Ko ba za ka je ofis ba?
Zan leƙa gaskiya. Bari in je in yi wanka sai in tafi. Allah ya ƙara lafiya.
Allah malam ɗan taimaka min mana zuwa kan kwanan nan.
Allah wuce da Allah ka ba mu kamar in taimaka ma nake a Ramadan.
Wannan bandejin ya maka kyau, sai ka ce wani sarki.
Kina nufin a bar shi kenan ka a cire ko?
A'a, ban ce ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya kai har haka? Sannu, ya jiki?
Da sauƙi, Salima.
Hankalina ya tashi sosai. Wallahi da ina gurin sai na ba wa mutane mamaki, dan sai na manta cewa ni mace ce. Sai na rama ma ko da duwatsu ne. Ba zan yi tsaye ba kamar wata mara aiki ne.
Salima, kwana biyu ko ganin ki ba a yi? Duk kin sa hankalinmu ya tashi?
Tsabar ɗaga hankalinku ne shi yasa na kun kawo min ziyara gida.
Ah, lokacin exam ne ya zo kuma kin san ba ma son yawo saboda muhimmancin da muka ba karatu.
Kin gani kuma karatu ba shi da wannan muhimmancin aure na. Shi yasa nake son in kin gama karatu din sai a baki aikin datsa rayuwata.
Me ya zafi? Me zai sa ni datse rayuwarki?
Me haka? Nan fa asibiti ne.
Sorry, an bari. Bayan tea din sai me kake so?
Ai duk abin da yake son ci akwai a cikin class ɗin nan, kuma kafin ki zo ya ci. Idan kina son ki ringa bashi abinci, ki riƙa zuwa da sassafe kina bashi.
Ke kan kin sani wallahi ban sani ba, inda na sani a nan zan kwana.
Ni kam a gidanmu ba za a bani ba dan iyayena suna sa ido a kaina.
Ni kawai iyayena sun yarda da ni. Shi yasa zan iya zuwa in kwana. Ko da yake akuya mai ɓanna dole sai da ɗauri.
To shikenan, bari in tashi in tafi tunda na lura ba jinya ta kuka zo yi nan ba.
Ya haƙuri.
Wallahi ba haƙin zuwa ne ba. Ka gane ƙanina ne bai da lafiya yana asibiti. Eh, wannan shine dalilin da yasa ban je ba.
Assalamu alaikum.
Ba damuwa, zan kira ka baka. Eh, zan zo amma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yayi Nazir.
Zaliha?
Na'am.
Yau ke ce a ofis ina?
Ina yini.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau, ya aiki?
Wallahi aiki gashi nan ba daɗi ba dama a bari.
To madalla. Daman na je asibiti ne na dubo Ali. Shi ne ce bari na biyo ta ofis ɗinka na gaishe ka.
Allah sarki. Dama ni ma zan bi ta wuraren gidanku.
Shikenan, na samu lift, sai mu je ka aje ni a gida.
A'a, kada baki maida ni direban hajiya.
Ah?
To shikenan. Ya, za mu iya tafiya.
Okay to.
Alalelele iyawa mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Alalelele iyawa mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Alalelele iyawa mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Alalelele iyawa mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Ni wai wai ke kira na, har ake wani tsangwama na. In na irga uku ban kyallaro shi ba zan komawa gida. Dan kwani dai kaf a 'yan maza babu mai sanya ni na bar gida. Wage-wage zan na ƙarshe, daga nan sai rushe-rushe. Da abin da mutum zai yi ni dai na yi komawa gida. Dan habibi na in har ya so shi sai ya shigar shi cikin gida.
Dakata ke ‘yar uwata, Rabi Allah ya hukunta.
Ni da ke mu jiya mu damƙi juna mu mi riƙon mu na gaskiya. Dan muna ta gudu muna ta aikata sabadi dan zaniya. Zuciya ta yi sake-sake, kadara ta yi farke-farke. Dan na je bagare ki ‘yar uwa ki ji ba shakka rayuwa. In dai har zan hajijiya ke za ki hane ni na faɗuwa.
A gaskiya ka nemi ni shashatau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka nemi ni shashatau.
Nisan kishi yake mini fintin kau. A gaskiya ki ne mini shashatau.
Nisan kashe yake mini fintinkau.
A gaskiya ki ne mini shashatau.
Nisan kashe yake mini fintinkau. Alalelele iyawa, mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Alalelele iyawa mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Alalelele iyawa, mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa. Eh dole ne zan rangwaɗa ne, wanda zai ce ai gara ne. Da abin da ka ce ne marmarin sa tun fil azal kai kyaluwa. Ni na yi katare karan gaɗo batu dan yayan damuwa.
A rawa mi langa-langa, zaniya yaƙi ga danga. Ki riƙe karki bararraje ki zube ƙasa zan shiga damuwa. A zance na ki gane ni zan zama tamkar ganuwa.
Eh, daga yau sai take-take, ma'ana zan ninke-ninke. Da shirin aure da kai masoyina mai kyau ga tsaruwa. Ɓangare na kafa kan fata ni na bar gayyar tsarguwa.
A ta'adda lotsa-lotse, ki rauni za na katse. Alkawari kar ki tsallake shi domin zan bar duniya. Idan haka har ya faru lallai ni zan bar duniya. Alalelele iyawa mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
A gaskiya ka nemi ni shashatau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
Nisan kishi yake mini fintin kau. A gaskiya ki ne mini shashatau.
Nisan kashi yake mini fintin kau.
A gaskiya ki ne mini shashatau.
Nisan kashi yake mini fintin kau.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Haba Zaliha. Ke yanzu dan rashin kirki dubiyan ne kika je kika yi zaman ki sai yanzu zaki dawo mun jibuwan ki wanki har ya fara bushewa baki zo kin yi ba?
Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi tare da yayi Nazir muke, yanzu nan ya sauke na a ƙofar gida.
Yayi Naziru dai? Haba, ko kefa? Amma da kin kasa jawo hankalin ɗaya daga cikinsu, yanzu kika burge ni. Kin ga wanke wanken ma ki bar shi zan yi da kaina tsabar farin ciki.
Umma ki kawo dai na yi.
A'a bashi, je ki ciki ina zuwa.
To shikenan Umma.
Wannan ba shine karo na farko da kuka fara yin abubuwa marasa daɗi a wannan makaranta ba. Saboda haka ku sani hukumar makaranta ba za ta lamunta ba. Don haka hukumar makaranta ta kore ku.
Sai dai sadin Allah ai haƙuri ba za mu ƙara ba wallahi.
Aka ce an kore ku daga makaranta sakamakon abin da kuka aikata, kuma dama tuntuni kun cancanta da a kore ku.
Wallahi mun tuba. Ba za mu sake ba.
Eh, haka ne, mun san ba za ku sake ba, domin ba za ku sake zama a wannan makarantar ba. Don haka ku gaggauta ku fice daga nan, in ba so kuke mu sa muku security su fitar da ku ba.
Wannan dan Allah ya mana afuwa.
Kai, hukunci fa an riga an zartar da shi. Don haka ba ma son mu ƙara ganin ƙeye ku a wannan makaranta. Ku fice mana daga makaranta, kun ji na gaya muku.
Wai me yasa kullum muka kara da yaran nan muke faɗuwa ne?
In dai akan korar da aka yi mana ne, su suka faɗi ba mu ba, domin sai sun yi nadamar dalilin koranmu da aka yi ta dalilinsu. In dai muna raye.
Ni wannan duk ba zai gamsar da ni ba. Ni yanzu babbar damuwa ta ita ce, ban san yadda zan tunkari mahaifina in sanar masa da cewa an kore ni daga makaranta ba.
Ni kuma mahaifiyata nake tunawa. Tunda mahaifina ya rasu ita take ɗaukar ɗawainiya na wajen karatuna. Burin ta in gama karatu in taimaka wa ƙannena. Gashi yanzu an kore ni a makaranta. Idan ta ji wallahi ba za ta iya bacci ba.
Ku yi haƙuri. Ba dai sun kore mu ba? Daga shi har hukumar makarantar sai sun taɓa mai gata. Kwantar da hankalin kun ji.
Lafiya na ka zo ka zauna ranka ɓace. Me faru?
Wallahi wani ɗan sa'in sa muka samu dosa a makaranta.
Sau nawa ina gaya ma cewa idan ranka ya ɓaci, kada ka bari abokan hamayya su gani, musamman kan ana filin daga.
Ai ba wai abokan gaban nawa ba ne, su sun san na fi ƙarfin su, ni ba sa'an su ba ne. Hukumar makaranta ne suka ɓata min rai.
Me hukumar makarantar su kai?
Koran mu faskai da ni da abokanai na korar kare.
Wannan ne yasa kake ɗaga hankalinka? Ka kwantar da hankalinka. Zan nemo ma admission a wani guri next session. Ƙarshen ta ma ba a ƙasan nan ba.
Na gode yaya, amma ido na idan yaran nan sai jikinsa ya gaya masa.
Wani yaro kenan?
Wani yaro ne ɗan gidan Alasan Kabir.
Alhaji Kabir Alasan?
Aha. Lafiya na ga.
A ba komai.
Ali, gaskiya ko yadda Salima take nuna maka soyayya ko abin da yake bani mamaki shine abin ya kasa fita daga raina. Saboda ranar da na je na gaya mata cewar baka da lafiya ko kai yadda ta rikice shine abin ya ban mamaki.
Ni kana ban yi tunanin za ta damu haka ba, saboda irin rabuwar da muka yi da ita.
Ka san fa mace ta baka so na ainihi. Ka gane? Ya kamata kai gaggawar ƙoƙarin nuna mata so saboda kan so ya kubuce daga hannunka, bara ka nuna mata cewar lalle kai masoyi ne na gaskiya.
Me kake nufi?
Gaskiya ya kamata mu je mu same ta, ka bata abin da ta roƙe ka a baya.
Wannan abin da kake faɗa kamar zuciyata ce ta rubuta kai kuma kake karanta. Lalle ya kamata mu wayi Salima.
Gaskiya zuciyarka ta yi maka kyakkyawan tunani. To yaushe za mu je ne?
Ba za mu yi jinkiri ba.
Zuciyata cike take da farin cikin yanayin yadda muka rabu da ke jiya. Lalle na kwanta cikin kwanciyar hankali, farin ciki da dukkanin walwala. Wannan dalilin ne ma yasa na ƙosa in dawo yau, saboda ina fatan samun farin ciki irin na jiya.
Kafin mu haɗu da kai, zuciyata na cikin baƙin ciki da damuwar mutanen duniya wanda suka ɗaura min. Haɗuwata da kai, kalamanka sun zama tamkar wata tsintsiya ce na share damuwa a cikin rayuwata.
Salima, har akwai wasu kalamai da nake miki wanda namiji bai taɓa miki ba a baya?
Komai ka faɗa mai daɗi ne, saboda ban taɓa samun wani namiji da ya ɗanɗana min kalaman soyayya masu daɗi irin naka ba. Face saurayin da na yi guda ɗaya shine ya taɓa gaya min kalma mafi muni a rayuwata.
Salima, babu mamaki Allah ya jinkirta miki jin daɗin naki ne zuwa wannan lokaci. Zan yi ƙoƙari ganin na jiyar da ke daɗin da baki taɓa jin irinsa ba ɓangaren soyayya insha Allah.
Idan na gaya ma wata magana, na san za ka ji daɗi sosai.
Ina sauraron ki, Salima.
Iyayena ne sun umarce ni da in fito mijin da nake so da shi domin ya turo a yi mana aure.
Allah, Salima?
Shi ne na gabatar da kai a matsayin mijina wanda nake son aura.
Salima, na ji daɗi daɗin da ban taɓa jin irinsa ba. Wannan daɗin albishir ɗin da kika min na tabbata ya fi daɗin ɗaurin auren wata.
Ƙwarai kuwa. Idan ka shirya, sai ka faɗa min ranar da za su zo.
Salima, zumuɗi ba zai banni ba. Ingiza ni kawai yake in je gida domin in isar da wannan albishir ɗin da kika zo min da shi. Amma zan dawo gobe.
To shi kenan, sai ka dawo.
Hello? Salima, ga mu muna cikin compound ɗin gidanku. Eh, ni da Ali ne. Aha. Ga ta nan zuwa fa.
A yau zan bata mamaki. Ina kwatanta irin farin cikin da za ta yi idan na ambata mata kalmar su.
Allah mutumina.
Ƙwarai kuwa.
Yana da kyau haka. Ina so ka ƙara ƙarfi saboda ni yanzu nan.
Kai ina ga
Yau manyan baƙi kenan na yi a gida.
A kina dai da babban bako. Da ni ɗan rakiya ne zuwa na Ali ne.
Ali kuma?
Ƙwarai da gaske.
Lafiya?
Amma dai Salima, kin san ba za mu zo gidan nan da tashin hankali ba ko?
Me yake faruwa?
Amma mu ɗan keɓe mana. Salim, ɗan yi haƙuri kaɗan.
Haka da matsala, za ku iya tafiya.
Na san zaki mamakin abin da na zo miki da shi, saboda baki zaton haka ba. A wancan lokacin da kika roƙi soyayyata, rabin zuciyata kawai zan iya baki. Amma a wannan lokacin duka zuciyar na ɗauko na kawo miki.
A lokacin da na fara ganin ka, sai na ka cancanci in baka wani matsayi a zuciyata. Ashe kash, na yi kuskure. Sanadiyar haka ne na dawo gida na ci gaba da kuka. A ƙarshe na gane kuka ba shine mafita a gare ni ba.
Ban zanci abin zai miki ciwo haka ba, amma yanzu na dawo ne in daidaita al'amarin.
Ka riga ka makara, na dawo rakiyar soyayya. Saboda na gane so mayaudari ne. Yakan sa ka buɗe ƙirjinka.
Wani ya shigo ciki don ya rusa ka.
In dai a da kin so ni, to yanzu ma kina so na. Na riga na feƙe mashin soyayyata kuma ke zan cika wa ita.
Ka riga ka yi jinkiri wurin cillo mashin. Saboda wani ya riga ka, ya soke ni da nasa.
Kowaye wannan wanda yake son ki, na tabbatar bai fi ni ba.
Ali kenan, kanka ka sani. Soyayyar shi ta riga ta karya taka.
So kamar azurfa ne, idan ya karye za a iya narka shi ai wani. Ki taimaka min kawai ki amshi soyayya ta mu ci gaba da soyayya.
Ka yi haƙuri Ali, don Allah kaka ƙara yi min maganar soyayya.
Salima dakata. Salima, ko ki amshi soyayya ta ko kuma koma waye sai na ga bayan shi, dan ban taɓa neman abu na rasa ba.
Guy, rabu da ita, zo mu tafi.
Salamu alaikum Zulaihat.
Wa alaiki salam.
Ga lemo ki sha ko?
To anti.
Na baki ke kaɗai, wallahi ina kicin ne aiki nake yi.
La anti, ba komai wallahi. Da yake ma fim ɗin nan yana ɗebe min kewa.
Eh.
Shi yasa.
Ai fim ɗin yana da daɗi.
Yana da kyau sosai.
Ni ma in na zauna ba na son in gana. A'a.
Wa alaika salam.
Wa alaikas salam.
Sanda zuwa yayi Nazir.
Nazir ka dawo? To gashi nan kin ga ya dawo. Har yau na ganka cike da farin ciki ne. Anya ku ba wani abin alkhairin ba ne ba ya samu?
Gaskiya akwai.
Ba mu sha.
Ba dama ku kuke so in kawo matar aure ba? To na samu. Abin da dama ya hana ni magana shine gani ne ba mu daidaita ba, to yanzu mun kawo matsaya.
A'a a'a a'a, to ai wannan nafi kowa farin ciki.
Shine nake so da Allah sai ki faɗa wa Alhaji in ya so ya je ya same su.
To ai wannan ba zan so in ga ɗan uwanka Ali. Ai wannan abin alkhairi ne. To ai ka gani hakan ai yafi. Bari in tashi in je kicin. To da mun ga Zaliha nan kai take jira. Ni bari in shiga kicin na ƙarasa ɗan aiki na kafin ya dawo. Allah ya sanya alkhairi. Zaliha bari in je in ƙarasa aiki a kicin. Yawwa.
Ba komai, daman na zo ne akan wata magana da nake so ka bani shawara a kai, amma kuma yanzu ba zai yiwu ba.
Me zai hana yiwuwar ta Zaliha? Ai ina ganin kamar wannan lokacin ne ya kamata ki faɗa min kowace shawara ke nema a wurina, saboda halin cikin farin cikin da nake ciki. Ina ganin zan baki dukkanin shawarar da ya dace.
Na daɗe ina jiran ka a cikin gidan nan, tun ɗazu nake jiran ka. Lokacin nan ɗauka ina zaman jiran ka ya cinye. Saboda haka ka bari kawai wani lokacin zan dawo sai mu yi magana.
Malam ba damuwa tun da haka kika so. Kin ga daga nan sai ki gaya wasu hajiya cewa dama na tsaye da matar aure.
Ina ganin Salima tana so ta yi amfani da damar ta ne domin ta rama abin da ne mata a baya.
Kamar ya kenan?
Dole sai ta karɓi soyayyata. Na riga na kamu da soyayyarta ta yadda ba zan iya jurewa ba.
Ali kenan, da tun da ka riga ka yi accepting da abin da yarinyar nan ta zo da shi, da duk ba mu tsinci kanmu a haka ba.
To a yanzu ma bata ɓaci ba. Zan sayar da zan yi in gyara al'amarin.
Shikenan, Ubangiji Allah ya taimaka, Allah dai ya ba mu sa'a.
Hello ya Nazir.
Idan ka tanadi tukwici, akwai kyakkyawan albishir da zan yi maka.
Eh, na tanada.
To me ka tanada? Yayi, na samu matar aure.
Allah ya Nazir? A ina take? Kuma me sunanta?
A ba zan faɗa maka ba gaskiya, sai na ja maka rai saboda yadda ka azalzale ni akan in samu matar aure. Wannan yasa sai na ja maka rai dole.
Dan Allah ya Nazir ka yi haƙuri. Kar ka hana ni suna da adireshin antina.
To shikenan na yi. Amma kamar yadda na faɗa maka ba zan faɗa maka ba yanzu.
Kyanga Zaliha. Ki daina zub da hawayenki. Nazir ne aurenki sai ya aure ki, dole sai ya aure ki. Ko ma wa ya samo ba zai aure ta ba. Don haka zan je har cikin gidan in je in sami yaya mu yi magana a kai.
Ki daina zub da hawaye.
Ya kamata ki sassauta wa yarinyar nan, ki rabu da ita da wannan zantuttukan na Nazir. Saboda ya nuna miki cewar babu soyayyarta a cikin zuciyar shi. Ya nuna miki a fuska. Kalamansa sun nuna cewar baya santa. Ɗungurungun ƙarshe ma ga abin da ya zo ya aikata. Ni ina ganin kamata ya ki taimaki yarinyar nan wajen kare mata mutuncinta.
Kana nufin ka ce kenan mu ba mu da mutunci? Zuri'a ta ba mutunci gare su ba, haka kake so ka ce ko?
Haba, wane ni na isa in faɗi wannan kalma? Ba haka nake nufi ba. Na fahimci ba kya iya fahimta ta ina zance. Ni fatan da nake wannan al'amari Allah ka sauƙin sa, Allah daidaita. Ni zan fita. Allah kiyaye, Allah kyauta, kin ji?
Umma.
Na'am.
Tunda na fahimci ko kaɗan baya ƙaunata, na haƙura da shi kawai. Zan yi addu'a Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi a rayuwata.
Biki isa ki zuba min ƙasa a ido ba. Kowa ya samu ba zai aure ta ba, ke zai aura. Baki isa ki haƙura ba akan me? Zan je in sami yayan nawa mu yi magana da shi akan wannan abu. Maganan haƙuri. Kul ba a jini na ba. Kul ba wacce ta isa ta shige miki gaba. Ki daina kuka, kina kashe min jiki. Ki daina kuka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ali, lafiya na ganka kana tunani kamar wani abu yana damun ka?
Ba abin da ke damuna.
Na fi son haka. Dan abin da na zo maka da shi ba na son ya kasance na tsince ka a halin da na tsince ka a yanzu. Dan abin zai fi armashi.
Me kika zo min da shi?
Mamaki.
Mamaki kuma?
Na kasance duk tsawon lokacin da muka ɗauka da kai a cikin makarantar nan, ina gina gida ne a cikin zuciyata. Kuma yanzu lokacin shigar shi yayi ba tare da ka biya haraji ba.
Idan na fahimce ki, so kike kice kina so na ko?
Ka fahimce ni sosai, Ali.
Wannan shine kike kira da mamaki? A wannan ba abin mamaki ba ne, wauta ce. Baki ɗauki darasi kan abin da na yau Salima ba ko?
Abin da ka yi wa Salima, maybe ka mata ne dan ba ta yi maka ba. Ni kuma na san na maka. Don haka ba lallai ba ne mu tafi akan hanya ɗaya da ni da Salima.
Idan Salima ba ta min ba, kiya za a ki min? Kar ki ƙara zuwa min da magana irin wannan, in ba haka ba sai na ci mutuncinki.
Haba ƙawa, ki ɗan siya wannan mana.
To nawa kuke siyar da wannan?
To kin ga wannan 4,000 kenan, sannan wannan 2,500 muke siyar ta.
A'a, ya na ji kayan sun yi tsada haka?
To kin san dala ne ta tashi.
To, ina ruwan dala da kayan ƙanshi. Ina zuwa da ɗan. Hello?
Salima, Ali ne.
Ina jin ka.
Ina so ki sani idan horo kike min saboda abin da na yi miki a baya, to na horo. Ki yi haƙuri kawai ki karɓi soyayyata. Ina jin jiki saboda ƙin amincewar ki.
Ali kenan, ka taɓa ganin rana biyu a samaniya? Ina son ka daina ɓata lokaci a kaina. Ka manta da ni kamar yadda na manta da kai.
Salima, Salima, Salima.
Ki haƙuri don Allah, in kin dawo zan siya.
Ina kwance ana shirin za a yi min tsakiyar dabaruwa.
Mai bege na fito, kalma zan ambato aibantawa zan juriya. Albishirin kaɗan uwa, albishirin kaɗan uwa, hular ka ba babu kokuwa, kar da ka kai ga mantuwa a so dole miyo wariya.
Shi so ya ki shamaki, an nuna daki-daki, in har ya yi farmaki ba a karamci ba, ba a karamci ba a zamiya.
Da so, kun cancanta da so bai ɗaya.
Ke ƙara gaya masa, so a tare akan kasa, ko ni da nake kasan kasa, ni zan fansa in, ni zan fansa in zan iya.
Domin kin salsala duk lamari na an dagula. Ga ƙuri'a zane kila na fayyace mai, kila na fayyace mai gaskiya. Kai taso gaya mini wani nau'in so kake mini, zana dan in gani ban ɗauke muku ba, ban ɗauke muku ba bai ɗaya.
Ni ƙauna nake miki, so tsantsa nake miki, na ɗauka ko a tarnaki kada da ki tona ba, kada da ki tona ba shari'a.
Ƙauna ba ta irguwa sanda nake miki bai misaltuwa. Bari in tashi in rawa dan yarinya ke, dan yarinya ke babbiya. Bari in risina maka dan Allah kai ya ɗaukaka, ka bar ni in mallaki kin, ka bar ni in mallaki kin tsatsiya.
Girman yau na bar maka, da santa yayi babbaka, ya ƙone ni dan haka a cin girma ku abin, a cin girma ku abin zai wuya.
Sasanta yan uwa ku sulhunta ku yi rantsuwa, wanda ya ɗauko hawa ba zai gaza ba ina, ba zai gaza ba ina magiya.
Idan na durƙusa miki a bainar jama'an nan, za ki gafarta min ki amshi soyayyata?
Ali kenan. Na zidda darajata ta ƴa mace da kima, na zo na ce ina son ka, ka wulaƙanta ni. Sanadiyya haka ne na bar makaranta. Yanzu kwatsam, ka zo ka ce kana so na? Na riga na samu wanda ya fi ka daraja da kuma kima. Don haka soyayya ka ta riga ta zama tarihi a
Ya isa haka, Salima. Gwanda ki cire zuciyata daga kirjina ki soya ta a kaskon wuta da ki dinga gaya min irin waɗannan maganganun.
A yau ƙarshen mujadala ya zo babu batun tankiya.
Jayayya in uwa, sa'in sa damuwa a so mun shafe su gaba ɗaya.
Ayyarari gwada mun haɗa kai tamkar tsintsiya.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka.
Ya kake?
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Kada in ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.